Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Ya Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada na 34. Safiya ta matso ta amshi abin da yake hannunsa, tana mai yi masa sannu da zuwa. Faisal ya ƙaraso yana gaida shi, miƙa mishi hannu Safiyan ya yi suka gaisa, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Wucewa ya yi ciki yayin da Safiya ta raka Faisal sannan ta dawo. Kai tsaye ruwa ta je ta kawo masa da kwaf ta nufi wurinsa. Zaune ta same shi yana waya. Tsugunnawa ta yi ta cire masa safar ƙafarsa sannan ta cire masa baƙar suit ɗin sama. Riƙe hannunta ya yi ya zaunar da ita a kan cinyar shi yana sunsuna ta haka har ya gama wayar shi. Har kin raka baƙon naki? Dariya ta yi tana mai jan kumatunsa. Baƙon Amira dai. Kuma wallahi ta ƙi fitowa, wai ya zo ne ya nemi gafararta amma yarinyar nan ta ƙi. Safiyan ya shafi ɗan cikin nata. Ai na ga yanzu ya nutsu. Lumshe ido jin abin da yake mata. Ni ma daga ganinsa na gane ya yi hankali, yanzu sai ma ka saurari zancen shi za ka gane. Kwantar da ita ya yi a kan gado ya fara kissing ɗin bakinta. Ƙwace bakin ta yi ta raɗa masa a kunne. Ka bari ka yi wanka mana. Ci gaba da shafa cikin ta yi. Ki bari na yi wasa da baby na tukun. Ya Safiyan kenan. Kullum haka yake mata, sai ya ce yana wasa da bebin shi ne. Da daddare sai dai in ta mishi wayo ta ce cikinta ya fara ciwo sannan yake barinta. Tare suka shiga suka yi wanka, nan ma sai da suka sha soyayya a bayi sannan suka fito. Tana fitowa ta hau bacci yana ta mata dariya. Washe gari da yamma Faisal ya dawo gidan da ƙyar da siɗin goshi Safiya ta tilasta mata ta fito wajensa ta same sa. Fuskarta a ɗaure tana sanye da hijabi har ƙasa, fuskar nan fayau da ita sak Fulani. Tsayawa ta yi nesa da shi, shi kuma yana daga jikin motar shi. Ƙarasowa ya yi kusa da ita yanda za ta ji me zai ce. Yana ƙarasowa ta matsa, ya ƙara matsowa ta matsa. Murmushi kawai ya yi. San abin da ke zuciyarki game da ni. Zuciyarki tana gaya miki cewa kina tsaye ne tare da azzalumi. Na'am, na amsa laifina Amira. Amma don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min abin da na yi miki. Wallahi yanzu na gane kuskurena. Jiya na zo barista ta ce min kina bacci. Yau ma gashi na dawo gabanki. Don Allah ki yafe min. Shiru ta yi masa sabida yadda zuciyarta ke tuƙuƙi. Wannan fa shi ya lalata mata rayuwa ya kuma sa mata baƙin cikin da ba za shi taɓa gogewa a tare da ita ba. Tsugunnawa ya yi a gabanta idonsa ya yi jajir. Gani ta yi ya gurfana a gabanta. Amira, ki yi wa daraja Alkur'ani ki min afuwa. Na san na ɓata miki ko da mahaifiyarki, amma ki yi haƙuri ba don ni ba. Muryarta na rawa. Shikenan, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Da gudu ta shige ciki sabida kukan da ya zo mata. Barin shi ta yi a wurin tsugunne ya bi ta da kallo. Yana ji abin da ya saba ji kullum a kanta. Ko da ta shiga falo ta tarar da Safiya kwance a ƙasa tana bacci. Don haka ɗaki ta wuce ta ci gaba da kukanta. Safiya na farkawa ta miƙe ta nufi ɗakin Amira. Samunta ta yi kwance shiru. Dafa ta Safiya ta yi. Ya wuce ne? Gyaɗa mata kai kawai ta yi. Safiya ta sauke ajiyar zuciya. Kar ki sa damuwa a zuciyarki Amira. Ki zama mai yafiya a rayuwarki. Duk da na san wannan abu ne mai girma, amma kuma haka ake so. Don kuwa mu ma duk girman laifin da muke wa Allah, shi ma haka muke roƙonsa ya yafe mana. Taso mu je mu ɗaura girki don ni ɗan wake nake son ci. Miƙewa suka yi suka shiga kicin domin ɗaura ɗan wake, wanda na san daga ji an ce ɗan wake ran Anty Sis ya ɓaci. Kwanaki 2 da suka wuce sai ga Faisal ya ƙara dawowa ranar da yamma. Safiya ta tarbe shi lokacin Amira na kicin tana wanke plate. Bayan sun gaisa ne Faisal ke ce mata, "Barista, kin ga na sake dawowa ko?" Safiya ta yi murmushi, "Ai kuwa Faisal, da fatan dai ba wata matsala ba ne." Ɗan sosa kai ya yi, "Wallahi barista akwai matsala ne, kuma ke na zo na yi kamun ƙafa da ke. Barista, ku taimaka ku bani Amira kar rayuwata ta shiga Garari. Wallahi barista, sai bayan da abin nan ya faru son ta ya dinga wahalar da ni. Kullum tunaninta ne a cikin raina, kuma na san Amira ita ce daidai da rayuwata. Ƙarar fashewar kofi suka ji ne ya sa dukkaninsu suka juyo. Amira ce ta tsaya baki buɗe tana kallon Faisal. Da alamun ta ji abin da yake faɗi. Juyowa ta yi da gudu ta bar falon. Safiya ta juya da kallonta ga Faisal, wanda yake ji kamar ya bi ta ciki. Sauke numfashi ta yi, "To Faisal, ba zan ce maka ba zan baka Amira ba. Ka san in ta wurina ne baka da matsala. Yanzu ka san akwai mahaifiyarta da kuma shi mai gidan mai gidana. Amma in ya dawo zan sanar masa." Shiru ta ga yayi kamar wanda ruwa ya cinye shi. "Kar ka damu Faisal, insha Allahu komai zai zama normal." Miƙewa ya yi mata sallama ya fita. Safiya bata bi ta ba saboda ta san yanzu ko ta je ba za ta ji duk abin da za ta gaya mata ba. Kuskus ta dafa jollof, ta ji kayan lambu na hanta, sai ta yi kunun aya ta jera musu a dining. Wanka ta shiga ɗakinta ta yi, lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Kamfala ta sa, riga da zani, ya yi mata tas, ta yi haske sosai don kuwa ƙirjinta da hips ɗinta sun cika sosai. Turarurruka ta shafa lokacin da ta ji tsayuwar motar Safiya. Fita ta yi ta tarbe shi, ya manna mata kiss a goshi, suka taho tare zuwa ɗakinsa. Wanka ta tura sa ya yi, sannan ta fito masa da kayansa. Farar jallabiya ya sa. Sallar isha'i ta yi kafin ya fito ya shirya. Miƙewa ta yi za ta fita, ya riƙo ta. "Dear, ina za ki je ne?" Dariya ta yi, "Zan je bikon Amira ne. Yau fushi take yi ta ƙi fitowa. Me ya same ta ne?" "Kai dai bari na dawo sannan na gaya maka. To ga kankana can na kawo miki, sai ki haɗa fruit salad ɗin da kike so." Fita ta yi ta nufi ɗakin Amira, ta same ta ta fito daga wanka kenan. Safiya ta ɗaura fuska cikin wasa ta juya za ta fita. Da sauri Amira ta sha gabanta, "Haba anti, kar ki yi fushi da ni mana." Juyowa Safiya ta yi ɗaya ɓangaren, Amira ta koma wurin Safiya, ta ƙara juyowa, Amira ta bi ta gun ta riƙe mata hannu. Za ta yi kuka. Ba za ki fito ki ci abinci ba ko? Me aka yi miki za ki zauna ɗaki ki ƙi fitowa? Amira ta yi murmushi. "To maman twins, ki yi dariya mana, kin wani sha kunu." Safiya ta yi dariya. "Au ke ma abin da yayan naki yake min fata haka za ki ce? To maza ki fito ki zo mu ci abinci. Oya, gama shiryawa, bari na haɗa fruit salad ɗina." Tare suka ci abinci su uku a falo. Safiya dai fruit salad ɗin ta yi ta sha, ta bar su da kuskus ɗin. "Kina gani ko Amira? Yanzu dai Mommy za ta gani sai ta ce ni ne bana cewa ta ci abinci. Kuma alhalin ni ma fama nake yi da ita akan sai ta ci abinci, amma ba ta jin magana ta." Amira ta yi dariya yayin da Safiya ko kula shi ba ta yi ba. Ta ci gaba da jan fruit salad ɗinta sai mita yake mata. Amira ta yi dariya yayin da Safiya ko kula shi ba ta yi ba. Ta ci gaba da jan fruit salad ɗinsa sai mita yake. Tana kwance a jikinsa bayan an gama soyewa, tana sauke ajiyar zuciya, idanunta a lumshe. Shafa gashin kanta ya yi. "Baki faɗa min abin da kika ce za ki gaya min ɗazu ba, dear." Ƙanƙame shi ta yi tana murmushi. "Dama ɗazu ne Faisal ya zo min da wani zance." Nan ta gaya masa yadda suka yi da kuma abin da ta ce masa. Shiru ta ga ya yi, amma hannunsa na kan cikinta. Sajen da ke kwance a kan fuskarsa ta shafa. "Haba dear, ya na ji ka yi shiru?" "Eh to, gaskiya ya zo da babban zance, amma gwara da kika ce masa za mu sanar da mahaifiyarta tukun. Kuma dai Safiya, kin san dai ba zan yi wa yarinya auren dole ba ko?" "Na sani dear, dama wai na ce masa zan sanar da kai ne, kuma ni wallahi murna na yi sabida da yawa wasu matan ba su samun abin da ta samu. Mata ba sa samun abin da ta samu ba. Namiji ya yi miki fyaɗe kuma ya dawo ya aure ki, amma ita gashi ya dawo ya nemi gafararta, kuma ai dama shi ya fi cancanta da ya aure ta tunda shi ya fara." Shiru ta yi ba ta ƙarasa ba. Safiyan ya shafi leɓenta yana murmushi. "Yaya kika dakata? Ki ci gaba mana."
Shigar da kanta ta yi ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshin da ke fita a jikinsa. Ni dai dear, don Allah ina goyon bayansa, kai ma ka goyi bayan abin da ya zo da shi. To Maman Twins, yanzu ke abin ya rage wa da shi wajen shawo hankalinta ta so shi, don dai ba zan yarda ta auri wanda ba ta so ba. Ɗaga mishi gira ta yi haɗe da latsa leɓensa na ƙasa. To ai shi ne rufin asirinta, kuma aure dole ne ta yi aure tunda dai ita 'ya mace ce, tunda dai mu ma shi aka yi mana. Amma mu ma muna ta kuka, gashi yanzu ji nake yi ba zan iya rayuwa ba tare da ya Safiyan ɗina ba. Ƙanƙame ta yi yana dariya, nan ya fara bata sumba ta ko'ina suka lula soyayyarsu. Washe gari da safiya, washe gari Safiya tana zaune tana yi wa Amira dry kanta. Safiya ta fara mata zancen. Amira kenan, wato dai ke har yanzu yarinya ce. Amira ta yi murmushi, "Anty, ni ce yarinya? Yanzu fa na kusa shiga shekara 18, saura bai fi shekara 3 ba. Ai har yanzu yarinya ce ke. Ba wai zan tilasta miki ba ne akan sai kin auri Faisal, amma ke da kanki ki kalle shi yanzu yanda ya canza, ya gyara halayensa duka." Amira ta turo baki, "Ni gaskiya anty, in kina min maganar shi zan tashi na bar falon. Ta yaya ma zan shiga zuri'ar gidan Alhaji Mungu?" Safiya ta yi dariya, "Ai ko kina tashi sai na bi ki ɗaki. Yanzu ke Amira, ba Allah ba ne ya so ki da rahama a ce wanda ya yi miki wannan aika-aikan ya dawo ya ce zai aure ki? Haba, ki yi tunani mana. Alhaji kuma ina ruwanki da shi? Ai ba shi kika aura ba. Wallahi Amira, Faisal na son ki tsakani da Allah." Ni dai anty, don Allah ki ƙyale ni. Ni ko ganin sa ma bana son yi. Ke dai kawai ki ce kin zama uwar ɗakinsa. Kin san dai ba zan kai ki inda za ki wulaƙanta ba ko? Don haka na baki kwanaki ki yi tunani. Miƙewa Amira ta yi ta shige kicin don duba girkin da ta ɗora. Wayar Safiya ta yi ƙara, ta duba ta ga Safina ce. Da sauri ta ɗauka haɗi da sallama. "Mai ciki, wallahi bana son sunan nan. Yau yaushe za ki kirawo mu ne?" Safiya ta ƙyalƙyale da dariya. "Babu shika-shikan rashin mutunci da baki iya ba sweet. Ina yarinya ta? Ga ta nan tana ta wasa, ya jiki, ya zama da ƙyar tashi da ƙyar." Murmushi Safiya ta yi. "Wallahi gashi nan sweet, yanzu fa watan cikin 5, amma wallahi duk ya bi ya takura min. Wai a haka yaya ke ce min wai na haifi 'yan uku, ina zan iya?" Dariya Safina ta yi. "Ai sai ki daure ki haifo mana. Guda ɗayan ma ya aka cika sweet, balle uku. Yau ban ga kin zo school ba, shine na ce ko jikin ne." "Ƙafafuna ne suka riƙe tun safe shi yasa. Ina Amira take?" "Ga ta can a kicin." "To a gaishe ta, sannan a gaidar da baby da babansa." "To za su ji. Sai na zo ganin tagwayena." Yanzu ta kai da kullum Faisal na gidan Safiya sabida ya shawo kan Amira, amma yarinyar nan ta ƙi. In ma ya zo ya ganta a waje, to hakan za ta shige ciki ta bar shi. Nan wani lokacin har sai Safiya in ta leƙo ne take ganinsa, ta yi fama da ita har ta gaji, don dai ta fara mata maganar shi sai ta hau kuka. Wai ita ba aure za ta yi yanzu ba, karatu za ta fara. Sati ɗaya kenan shi ma kanshi duk ya yi wani iri kamar ba Faisal ɗan gayu ba. Ranar da daddare ya taso Alhaji suka taho gidan. Lokacin Safiyan na nan suna falo dukkaninsu. Yana matsawa Safiya ƙafafunta da ya riƙe. Ita kuma tana cin gurguru. Sallama aka yi, Safiyan ya miƙe ya fita. Gaisawa suka yi da Alhaji cikin sakin fuska kamar ba shi ba. Safiyan ya buɗe musu falon suka shiga. "Da farko dai ina mai ba ku haƙuri akan abin da ya faru, kuma dai ni na ɗauke shi matsayin ƙaddara. Na yi matuƙar farin ciki da Faisal ya zo min da wannan zancen, sai ya ce min wai kuma yana fuskantar matsala daga gun ita yarinyar. Na ce masa dole ya fuskanci matsala tun da dai ga abin da ya faru. To shine na zo da kaina don Allah a taimaka mana, wallahi yaron nan ko abinci kirki baya ci, hakan Hajiya ke fama da shi wurin aiki.
Dama ya daina zuwa, kullum yana ɗaki kamar maraya. Safiyan ya ɗan yi murmushi, "Oh to Alhaji, ni ma dama mai ɗaki na ta gaya min abin da ke faruwa, to sai na ce mata sai abin da yarinyar ta ce da mahaifiyarta. Amma dai ni ma insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina, sannan zan je na samu mahaifiyarta." Alhaji ya yi ma Safiyan godiya sannan suka tafi. Ko da ya koma lokacin Amira tana ɗaki, sai yake gaya wa Safiya su waye suka zo. "Yanzu Alhaji da kansa ya zo nan?" Safiyan ya kalle ta yana dariya. "Sai ma kin gan shi sumi-sumi ya zama na kirki." Dariya suka dinga yin su duka suna masa. Ya ce, "Ki tashi ki kirawo min Amira." Yanzu Alhaji da Faisal suka bar gidan. Nan aka yi maganar ki, ina so in ji daga bakinki don na ji antinki ta ce tana ta fama da ke kin ƙi ki amince. Amira a kanta a ƙasa, "Yaya, ni fa karatu zan fara. Ka gani yanzu gaskiya ba aure zan yi ba, kuma ni ban